Wa ya damu da wani Bitcoin?
So every day, you have nonstop Bitcoin. Who cares about Bitcoin?
Idan rashin hankali ya sa ka saya yanzu, to za ka girbi sakamako marar kyau wata rana.
I could care less what Bitcoin trades for, how it trades, why it trades, who trades it. If you're stupid enough to buy it, you'll pay the price for it one day.
Wannan ita ce ƙarshen Bitcoin.
Bitcoin is a fucking scam.
Bitcoin seems like a scam.
Magical internet money.
It has no intrinsic value.
Slate ta kira Bitcoin da Fool's Gold, wato gwal ɗin wawa. Duk da cewa farashin Bitcoin ya tashi daga dala 17.51 zuwa dala 131.95.
What makes it valuable?
Totally BS.
Bitcoin's a dead end.
A haka kuma Dimon ya ci gaba da cewa Bitcoin ba ta da wani daraja a zahiri. Wataƙila ba ta da wani daraja shekarar 2017. A wannan lokacin kuwa farashin Bitcoin ya hauhawa har zuwa dala 3,569.56. Amma a hakan kuma har wasu suke cewa Bitcoin ya sake mutuwa.
Bitcoin's dead again. It's a combination of a bubble, a Ponzi scheme, and an economic disaster.
Whatever it's doing, it's not money.
Whatever Bitcoin is, it is not money.
Da aka shigo shekarar 2021, darajar Bitcoin ta haura har zuwa dala 55,724. Amma duk da haka CNBC ta rawaito cewa ƙarshen Bitcoin zai zo. Har mutane da yawa a wannan lokacin suka yi ta magana akan cewa darajar Bitcoin zai karye nan ba da jimawa ba.
Today we're having a funeral for Bitcoin.
To, duk da ruwayoyi na tsoratarwa da aka yi ta yayatawa a cikin mutane a wannan lokacin, bayan shekaru 15 kacal da fitowarsa, Bitcoin ya zama kadara na 10 a cikin kadarori mafiya daraja a duniya. Amma tambayan da kowa yake so ya samu amsanta har zuwa yau ita ce, shin wane ne ya ƙirƙiri Bitcoin?
Biggest unanswered question surrounding Bitcoin is who invented it?
When you ask about the creator, who created this, we have no idea.
There's these things called nerds. And in 2008, one of them made up Bitcoin out of thin air using the fake name Satoshi Nakamoto.
Satoshi Nakamoto.
Satoshi
Nakamoto.
Which I think are the Japanese words for monopoly money.
Ok, mu tsaya daga nan. Duka wannan ya samo asali ne a nan. Shekarar 2008, a nan ne komai ya fara.
Shares are just getting hammered this morning.
We're down by between 3 and 4.5% generally.
A wannan lokacin ne ƙasar Amurka take fuskantar barazanar faɗawa kariyar tattalin arzikin ta daɗe bata fuskanci irinsa ba, wato recession.
The consumer's strangled. They're watching their housing prices go lower. They're watching their 401ks get diminished.
You created the mess we're in, and now you're saying, sorry.
To, a cikin wannan yanayin da ake ciki ne, wani kuma yana can a gefe yana ta ƙoƙarin kawo nasa sabuwar fasaha. A 31 ga watan Oktoba, ya tura da saƙon email zuwa Cryptography Mailing List yana mai cewa, "I've been working on an electronic cash system that is fully peer-to-peer." Amma kafin mu shiga ciki da yawa, ya kamata mu ɗan fahimci waɗannan abubuwan saboda kar su rikitar da mu a nan gaba. Idan aka ce cryptography mailing list, yana nufin wani ɗaki ko kuma za mu iya ɗaukansa a matsayin group da masana suke tattauna abubuwan da suka shafi cryptography, cyber security da encryption. Ɗaya kuma daga cikin wanda suka fi sanuwa a duniya shine Cypherpunks mailing list. A cikinsa ne aka fara tattauna abubuwan da suka shafi Bitcoin. Idan aka ce cryptography, ana nufin hanyar da ake bi wajen ba ma bayanai tsaro ko kuma kariya ta hanyar juya su zuwa lambobin sirri, ta yadda zalla wanda aka tura mu wannan saƙon shine zai iya karantawa, ko kuma mu ce zalla wanda ake so ya fahimci abin da ke saƙon shine zai fahimta. Mu koma kan saƙon da aka tura. "I've been working on an electronic cash system that is fully peer-to-peer with no trusted third party." A ƙarshen saƙon an yi signing da sunan wani mai inkiyar Satoshi Nakamoto. To, ko ma wane ne wannan Nakamoto ɗin? Yana da wani manufa. Manufarsa kuma ita ce ya ƙirƙiri wani kalan kuɗi da za a iya amfani da shi digitally, wato kamar a baɗini kenan. Amma kuma ya kasance wanda gwamnati ko wata organization ko kuma wasu gungun mutane ba za su iya sarrafar da wannan kuɗin tamkar da yadda ake sarrafa kuɗin zahiri ba, wanda za a iya mu'amalar saya da sayarwa da shi a duka faɗin duniya, a ko'ina mutum yake kuma a kowane lokaci. Sunan wannan kuɗi ko kuma fasaha ita ce Bitcoin.
Bai ƙirƙiri Bitcoin don saboda ya saka mutane su yi kuɗi ba. Bai ƙirƙiri Bitcoin don saboda ya jawo talauci ba. Yana so ya ƙirƙiri Bitcoin ne don saboda ya ba wa mutane daman da za su iya saya da sayarwa da shi a duka faɗin duniya a kowane lokaci. A 3 ga watan Janairu a shekarar 2009, Nakamoto ya ayyanar da fasaharsa, inda ya ƙirƙiro da Bitcoins na farko.